Farko dai hanya biyu za mu iya samun shi wannan application da muke magana a kansa, ko in ce site da muke magana a kansa. Akwai application ɗinsa, akwai kuma shafin yanar gizo. Amma abin da ke can shi yake a nan. Da abin da ke cikin manhajar ta application ɗin ita ce dai a cikin yanar gizon. So abin da za mu yi, ina ga kai tsaye, bana nuna yanda mutum zai iya downloading ɗinsa a Play Store. Wala'alla sai na koma ta kan yanar gizo sai na yi amfani da shi. Farko dai dama in mutum da Android yake amfani, zai je ne ya lalubo Play Store. Tunda a cikin Play Store mutum zai iya samun komai na application, inda Android mutum yake amfani da shi. To gashi mun shigo Android, ba mu searching ɗin Indeed. Indeed. Indeed, gashi nan mun yi searching ɗinsa, gashi nan ya fito. To kun gan shi, Indeed shine wannan na ƙasan. Kamar yadda kuke gani, wannan kenan shine Indeed ɗin. Already na yi downloading ɗinsa. So wanda yake so zai downloading, bayan ya shigo nan zai shiga wajen download ne sai ya downloading ɗinsa. To yanzu gashi mun yi downloading ɗinsa, ba mu locating ɗinsa a wannan ɗinmu, a wayar mu. Gashi ga wata alamar i nan ta Indeed ɗin, shine logo ɗinsu. To ba mu shiga. Da zarar ka shiga, option ne guda biyu. Idan dama can kana da account da su, to ka ga login za ka yi kenan. Kuma baka da account da su, lokacin za ka shiga ka je ka fara ƙoƙarin login, sorry, creating account ɗinsu. To as usual dama dukkan wanda ya san ya creating account yake, ya san yanda zai yi ya creating account. Kawai necessary information ake buƙata: lambar waya, unguwa, email address. Ka tabbata kuma email ɗin naka yana functioning. Dukkanin waɗannan information ɗin su za ka yi providing a yayin da ka shiga wajen create account. To bayan ka gama creating account, ka gama komai, zai shigar da kai inda za ka je ka yi filtering ɗin searching da ayyukan da duk kake so za ka yi. To bana koma mana kan web page ne mana, tunda a cikin web page ɗin already akwai account ɗina logged in. To bana nuna mana shi domin mu ga yanda yake. Afwan, bana yi locating ɗinsa. Amma yauwa, to gashi a nan gurin, masha Allah. Indeed.com. Ba sai na koma mana home page, network ɗin da alama it seems not friendly. Yauwa, to ga Indeed ya buɗe mana. Gashi nan yan da yake ta website muka shiga, yanzu yana tambayar mu za mu koma, za mu ci gaba amfani ne da ta application ko za mu ci gaba da amfani ne a nan na browser. To mu ci gaba da amfani na browser. Da na application ɗin sometimes it takes, it loads. So shi yasa gwara wannan ɗin, amma dai can ɗin abin da ke can shi yake nan ɗin. To wannan shine a home page na Indeed.com kamar yadda kuke ganin sa. Yana da ɓangarori da dama. Abin dubawa yanzu a nan ba su fi guda biyu zuwa uku ba. Na farko nan inda aka sa job title, keyword or company, nan za ka yi searching ɗin abin da kake so. Misali kai engineer ne kai, to za ka iya shiga ciki misali sai ka yi searching ɗin engineer, misali engineering ko engineering, yauwa. Ka yi searching ɗin engineering, to zai kawo maka ayyuka da ake da su a Najeriya gaba ɗaya da ya shafi engineering. Kun ga ga wani nan ma a nan Kano, a Tooling Technician a Kano, Nigeria. Wani kamfani kenan Ban Manufacturing Kano yana buƙatar technician, tooling technician. Ga shi nan kwana 12, dan shi ke nuna maka adadin kwanakin da aka saka shi. Kwana 12 da sakawa. Ga wani nan posted 7 days, shi ma a Kano, shi ma na engineering ɗin nan. Abin da ya sa yake bamu na Kano saboda a nan ƙasa mun saka Kano. Ga shi nan wajen alamar location Kano ne. To yanzu da za ka cire Kano, misali ka saka Abuja, zai kawo maka dukkanin ayyukan da ake buƙata a Abuja na engineering. Ga shi nan yana lodi. Ahan, ga shi nan wannan dukkanin ayyuka na engineering ne da ake buƙata a Abuja. Ga shi nan solar cells engineer ana buƙatar sa a kamfanin ASC Nigeria Limited da ke Abuja. Abin da suka yi, za a bashi monthly ya faɗa tsakanin 250,000 zuwa 350,000.
Within wannan range ɗin shine abin da za a bashi. Ko 250,000 za a bashi, a kun ga wannan kuɗi ne. Gashi nan test automation lead, shi ma a Abuja ake nema. Gashi nan wannan contract ne. Aikin da za a yi contract ne na engineering. Gashi nan just posted, yanzun nan ma aka saka shi. Kuma abin da aka yi za a bayar gashi nan a wata. Gashi nan kun gani 1,200,000 a month. Dukkanin wata abin da za a ba wanda ya succeeding ya samu wannan aikin. Gashi nan contract ne. 1,200,000 monthly abin da za a dinga bayarwa. Gashi nan plumber, ana buƙatar plumber, shi ma yanzu aka saka shi ma a Abuja. To shi ba a faɗi kuɗi ba. Wala Allah sai ka je interview sai su ce maka ga abin da za su baka. Warehouse officer shi ma a Abuja kwana 6. Ga wani Abuja chemical technician, kwana 3 da saka shi, shi ma a Abuja. To haka za ka iya filtering ka gani. Yanzu misali ba mu cire wannan engineer ɗin gaba ɗaya. Mu koma baya, mu saka kawai nan Kano a babin misali Kano. To engineering ɗin ma ba shi muke so ba, kawai ayyukan da muke so gaba ɗaya da suke a Kano shi muke buƙata. Mun goge engineering sai mu find search kawai saboda a wajen location mun sa Kano. To ga ayyukan da suke Kano yanzu haka. Ba mu saka a ƙasa da kwana 14 ayyuka nawa ne suke a Kano. Nan gurin wajen date posted ɗin nan shine za ka iya filtering. Misali aikin da aka saka ƙasa da kwana kaza ko ƙasa da awa, sorry, awa kaza ko ƙasa da kwanaki 2 ko kwanaki 3, nan za ka shiga ka tantance. Misali yanzu gashi na shiga, gashi yana tambayan mu wanda aka saka yanzu ko kuma duk gaba ɗaya ko kuma ƙasa da awa 24 da sakawa. Sai ka zaɓa. To mu ɗauka ƙasa da awa, sorry, ƙasa da kwana 14 da sakawa. Gashi mun shiga. Shi muke buƙata. Zai kawo mana ayyukan da aka saka a Kano ana buƙata a ƙasa da kwana 14. To ba mu updating. Daga kwana 14 zuwa yanzu waɗannan ayyukan gaba ɗaya an buƙace su a Kano ƙasa da kwana 14. Wataƙila kuma ba lallai wasu 'yan jihohin ne za su buƙata. Sun gani kawai sun san Kano, wataƙila suna da waɗanda suke za su zo su zauna a gurin da idan sun zo za su zauna kawai za su ciki. Su zo Kano ɗin kuma wataƙila su samu aikin. Gashi nan ayyuka dai ga su nan kuna gani. Yanzu gashi marketing and customer relations officer, gashi nan 70,000 za a bayar kuma full time ne, aiki ne za a ɗauke ka kawai. Wataƙila sai kai shekara 10 kana aikin. Kwana 12 kuma sun ce easily apply, babu wani wahala wajen applying ɗin da za ka yi. Gashi nan wannan kwana ɗaya jiya aka saka shi, data entry clerk, gashi nan kwana ɗaya da saka shi ma a Kano. Jiki Group shine supply chain officer, Save the Children, wannan non-governmental organization ne. Kuma ana maganar non-governmental organization kun san irin abubuwan da suke biya, kuɗi ne tsababa suke biya. Ga New Incentives Kano. New Incentives ɗin nan gaskiya suna saka ayyuka sosai. Ayyuka bila adadin, musamman abin da ya shafi harkar lafiya. Irin su nutritionist, dietitians, irin su lab technicians, irin waɗannan haka gaskiya suna samun ayyuka da su sosai da sosai. Ga customer service a Kano, Lagos Shipping Marine waye, gashi nan. Wannan da ayyuka ne da aka saka su a Kano wanda a Kano ake buƙatar su. To yanda za ka yi kenan. Nan wajen sama inda za ka yi searching ɗin aikin da kake so ne ko abin da kai expert, kai kake da expertise a kansa, nan za ka yi searching. Nan kuma location inda kake so kenan. Amma nan ya ta'allaka da Najeriya ne gaba ɗaya saboda idan muka duba wajen address bar ɗinmu nan cikin sama, idan muka shigo misali ba in koma mana farko don muga wani abu. Kun gani ya sa ng.indeed.com, ma'ana ayyukan na Najeriya ne. Zan nuna mana idan muna buƙatar yanda za mu je mu filtering ɗin wasu ayyukan da suke a wasu ƙasashen ba na Najeriya ba. Yanda za mu canza wannan NG ɗin da kuma misali ko Saudi Arabia ko kuma Qatar ko Germany, duk za ka iya. Ka je ka yi filtering ka ga ayyukan da suke kai. Idan ka shiga za ka iya ganin yanda za ka yi. Duk wanda kake ganin za ka yi, za ka iya applying. Allah ya sa kai succeeding, ka ga shi kenan. In za su turo maka da visa to ka tafi, kuma a'a kawai suna buƙatar ka kai ka kanka ne, sai ka je ka fara preparing ɗin yanda za ka yi ka kai kanka. To first idan ka shigo yanda za ka saita abubuwanka. As usual dai mun san daga can sama hannunmu na dama wajen wannan layukan guda uku zai zame mana kamar shine wajen ma'adana da dukkanin wasu abubuwa da muke so za mu shiga. Yanzu in muka shiga to ga sauran bayanai nan a nan. Ga sauran bayanai nan duk a nan za ka same su. Company review, Shi wannan misali ka ga wani kamfani kana so za ka yi aiki da shi, to za ka iya shigowa cikin company review ɗin nan, kai searching ɗin kamfanin, ka ga mutane me suke cewa game da kamfanin. Kamfanin legit ne, ingantacce ne, amintacce ne, an aminta da shi ko a'a ya daddamfari mutane. Duk da is rarely ka ga kamfanin da yake damfara gaskiya nan, abin da kamar wuya ya gurguwa da auren nesa. So za ka iya shigowa dai ka ga irin review ɗin da mutane suke bayarwa, da in ma watakila 'yan dabaru, hint da su baka idan yanda za ka yi succeeding wajen interview, duk za ka samu a wajen company review. Idan ka shiga sai ka yi searching kamfanin da ka ga sun sa aikin da kake da buƙata, sai ka shiga ka ɗan bibiya, za ka ɗan samu haske. Wani employers ba na wannan ba ne, na employers ne wanda suke shigowa ciki suke saka ayyuka. So mu yanzu ba ayyuka za mu saka ba, ayyukan da aka saka muke so mu bibiya mu ga yaya suke. To ba mu koma sai mu ga abubuwan da suke a ciki. Network ɗin yana ɗan rawa, ai mana afuwa. Yauwa, profile a nan komai da komai yake, saboda a cikin Indeed za ka iya generating ɗin wannan ɗinka. Ya yake da suna? Za ka iya generating ɗin, tunamin sunansa CV. Eh, ba ruwanka da ina za ka sa kaza, ina za ka sa kaza. A'a, zai dinga tambayan ka ne bit by bit. Kaza kaza. Idan za a sa kaza ina za a sa. Kawai yaushe kai makaranta, daga yaushe zuwa yaushe. Duk zai dinga maka wannan tambayoyin. Da ya maka wannan tambayoyin shi kenan kuma ya shige. Ba ni ƙoƙari na sign in, ya nuna na yi sign out. Na yi sign in insha Allahu na san we can be able to see yanda abubuwan suke. Yauwa, to ka gani, create your own CV, zai tambaye ka sai ka creating ɗin CV. Kuma kana da CV ne sai kawai ka yi uploading ɗin CV ɗin naka. Kuma ba ka da shi zai dinga tambayan ka step by step. Yaushe aka haife ka, wace makaranta ka yi, menene me kake da shi na experience, wane skills kake da shi. Duk zai dinga tambayar ka waɗannan. In the end zai baka dama ka ga shi kansa ainihin CV ɗin da ka yi generating a kai. Yauwa, to wannan shine profile ɗina kamar yadda kuke gani, shine profile ɗina. Ga shi nan akwai CV ɗina already a kai. Ga resume da na yi na Indeed ɗin, wannan wanda na yi creating ne already nawa a kai. Wannan kuma already wanda na yi ne outside Indeed, sai na ɗauko shi na saka shi. So bayan ka yin duk wanda kai, you can be able to download it. Ka saka, you can download the file ko kuma ka yi replacing ɗinsa ko ka goge shi daga kai. Kana so za ka saka wani, you can view it ka ga in yayi daidai da aikin da kake so za ka yi. Amma a shawarce gaskiya ba a amfani da CV guda ɗaya. Sai duk aikin da ka gani wai CV ɗaya da kai ɗin nan singora ta kuri shi za ka yi ta turawa kamfanoni. A'a, dole kamfanin da za ka tura ya zamanto abin da za ka tura masa yayi daidai da irin abin da yake buƙata. A je ana buƙatar injiniya, kai kuma ka je kana nuna masa a'a kai gaba ɗaya abin da ka expert a kai rubutu ne. Kai a nan ɓangaren kake, ka je ka tura masa wannan. To ka ga babu yanda za a yi ko za su yi considering ɗinka, zai zamanto akwai waste of time gaskiya a ciki. So a dai cikin profile a nan za ka yi generating ɗin wannan ɗinka. Network ɗin yana ɗan nauyi. A nan za ka yi generating ɗin resume ɗinka. A nan za ka saita preferences ɗinka na irin abubuwan da kake so a dinga sanar da kai a duk lokacin da aka saka aiki. Misali, wannan highest qualification ɗin kowa zai iya shiga ciki ya je ya filtering ɗinsu ya gani. Network ɗin is a bit slow. Dama jiya an yi fama da shi. Ka gani inda za ka yi adding ɗin qualification da komai da komai. Sai kuma nan job preferences, nan za ka saita dukkanin abin da kake yi. To za a dinga sanar da masa dukkanin, misali kai plumber ne, za ka iya sanar da su cewar misali nan sai ka saka job ɗin aikin. Misali duk lokacin da aka saka aikin plumbering kawai a sanar da kai, za su sanar da kai ta email ɗin da ka buɗe shi wannan aikin ɗin da shi. To haka daɗin abin kenan, kawai ka saka. Wannan duk za ka iya rabuwa da su kawai nan add job titles, kawai da an saka aiki mai suna kaza kawai za su sanar da kai. To nan za ka shigo under job preferences sai ka rubuta. Da zarar an saka irin wannan aikin za ka yi receiving alert na cewar ana buƙatar mai aiki kaza a guri kaza a guri kaza, kai kuma sai ka shiga ka gani in ya yi maka shi kenan Sai ka yi apply. In kuma bai maka ba, ka ga shi kenan. To yanda za ka yi kenan a ga lambar wayar ka nan, ita ma tana da amfani ƙwarai da gaske. Daga tsakiya wajen wani alamar ƙararrawar, ma'ana idan kana da notification za ka dinga gani a nan gurin. Ma'ana za ka iya cike wani application ɗin, idan ka cike sai ba daga baya kuma su kamfanin sai su buƙaci wani abu a gurinka. So za ka iya ganin notification a nan, sun turo maka cewar kana da notification guda ɗaya, sai ka shiga sai ka gani me ake buƙata ko me suka ce maka ko kuma wata matsalar ne, duk za a gaya maka. Shi kuma nan alamar message ne. Wani kamfanin ya yi maka message game da application da ka tura ko kuma wani abu regarding to application ɗin dai, za ka gani a nan wajen message ɗin. So shi ne ɓangarorinsa daban daban da suke. Nan kun ga gashi nan duk wasu da mukan nema ayyuka a gurinsu ne. Gashi nan wani DG Works, lokacin da suka tura ma suka ka tura sai su gaya maka cewar mun karɓi application ɗin da ka tura, muna reviewing. In ka yi succeeding, we will let you know ko we will invite you for the next step. To duk za ka ga suna turo maka da wannan. Shi kuma na alamar notification ne kamar yadda na faɗa. Nan dama home page ne as usual, zai dawo da mu farko. To yanzu wataƙila abin tambaya a nan shi ne, idan ina so zan duba wasu ayyukan da suke a wajen Najeriya, menene option? Option shine za ka shiga cikin wannan alamar layukan nan guda uku da ke hannun dama daga sama. Ga alamar country and language nan. To nan za ka shiga, nan yana Najeriya shi yasa yake ba mu ayyukan Najeriya. To idan muka shiga ciki za mu ga sauran ƙasashe. Ba mu ɗauki misali da ɗaya daga cikin wasu ƙasashen mu ga yanda za mu yi. Yauwa, gashi ya buɗe mana, gashi kuma muna gani, muna gani. Yauwa, to ka gani sai ka zaɓi ƙasa tunda yanzu a Najeriya muke. To gashi nan sauran ƙasashe. Let me quickly go for ga Oman, amma ba mu je ku Qatar. Ehe. Ba mu je ga Qatar. Sai ka zaɓi language, da Arabic kake so ya maka display ko kuma da English. A da English muke so kai mana display. To gashi nan zai mai da mu yanzu gaba ɗaya database ɗin Qatar. Muga irin ayyukan da suke cikin Qatar. Eh, wanda su ma za ka iya filtering state by state da ma sunan aiki duk za ka iya filtering ɗinsu. Yauwa, yanzu kamar yadda muke gani gashi ya kawo mu ɓangaren Qatar. Eh, yanzu sai mu ga to a Qatar ɗin misali ba mu je mai filtering ɗin jiha ko kuma wani yanki na Qatar ɗin. Babban birnin Qatar shine Doha, ba mu gani. Ehe, ga Doha, ga Dukhan, ga Doha International Airport. To ba mu sa Doha, ayyukan da suke Doha gaba ɗayansu za mu gani. Ehen, ga su nan wannan jiya jiya aka saka shi, menene customer service officer, front desk agent, ga shi nan. Yauwa aikin kenan. Sales representative, security agency, CCTV and access control, ayyukan da suke a Doha kenan. To misali ba mu ce ba Doha ba. Ba mu ce ba Doha ba. Mu fito daga nan ɗin ba tare da mun sa kowace jiha ba ko ba mu zo nan sai mu saka misali. Misali mu sa plumber. Za mu sa plumber, ba mu sa plumber ɗin kawai dai sai ba mu ayyukan da suke na plumbering. Ehe. To mu cire Doha ɗin mu bar shi gaba ɗaya jiha ko in ce gaba ɗaya ƙasar Qatar muke buƙatar ayyukan da suke na plumbering. To ga shi nan ayyukan, ga wani aiki nan ga shi nan kwana 3 da sakawa a Metom Qatar, suna buƙatar wanda yake plumber ne. Wataƙila kai abin da ka fi ƙwarewa kenan, ka gan kai apply Allah ya sa ka dace, sai ka tarkata ina ka ina ka shi kenan mu jiyo ka a Qatar. Ga shi nan engineers, technician, ga shi nan plumber, ga shi nan duk waɗannan plumber ne. Ka gani skills plumber technician, duk ga su nan waɗannan plumber ne, wataƙila kai abin da ka ƙware kenan. To ka gani sai ka applying, Allah ya sa ka dace kenan, sai ka tarkata ina ka ina ka ka tafi. To yanda za ka yi kenan, nan sama kai searching ɗin abin da kake so a ka wannan ƙasa kuma sai kai searching ɗin jiha idan akwai jihar da kake so. To ina ga ba mu koma misali mu canza wata ƙasar ko sai mu canza wata ƙasar, ba mu ƙoƙari mu ga tunda yanzu muna Qatar ba mu tafi Saudi Arabia a babin misali kenan ko. Eh, tunda nan misali ne, wataƙila wani shi kuma can irin su Kamaru zai je ya cike. To amma dai babu misali ne, kowa wataƙila akwai inda ra'ayinsa ya fi karkata. Ba mu ga Saudi Arabia, ga English, ba mu ga su kuma Saudi Arabia wane ayyuka ne yanzu haka. Ba mu ɗauki Makka, wane ayyuka ne a Makka. Aha, ba mu sa Makka ko? Ga Makka. To ba mu ga ayyukan da suke Makka a daidai wannan lokaci. Kun gani? Just posted ma, Health and Safety Officer, Alpla Plastic, Middle East, Saudi Arabia. Ga su nan waɗannan ayyukan duk gaba ɗaya a garin Makka ake buƙatan su. Idan ka shiga Agent Reservation Sales, ga shi nan. Ka gani Store Officer. To mu ɗauka misali ko teacher ne kai kana buƙatar, tunda ana samun abin da ya shafi teaching a Saudiyya. To ba mu gani a Makka akwai teacher, ga shi ne elementary homeroom teacher, English teacher, teacher wai Jidda, ya haura kwana 30 wannan da saka, English, Math, Science, Y assistant professor. Duk ga su nan ayyukan. Kun gani? Da a Jidda, a Makka sorry. To ba mu cire mu sa kawai gaba ɗaya Makkan ko in ce gaba ɗaya Saudi Arabia muke buƙata. Ka gani ga primary teacher, teachers required na da international. Waɗannan ina mutum zai apply in Allah ya taimake shi, wallahi sai ka ji shi yanzu ya tafi yana koyarwa. Kuma ba ƙaramin biya suke ba, suna biya sosai. Young Learner Assistant kwana 2 da sakawa. English teacher male September 2023 aka saka. Secondary school English teacher American curriculum. Ka gani awa 12 da sakawa. Ga su nan wannan duk a Saudi Arabia. Wanda da yawa wasu da za su ciki in Allah ya taimake su sai ka ji sun tsallake sun tafi. English language slash literature teacher ake buƙata. Wannan ba fa dole sai ɗan garin ba. Su yawanci kun san gaskiya Turanci yana ba su matsala. Yawanci malaman da suke koya musu Turanci da sauran courses a primary da secondary za ka ga yawanci gaskiya ba 'yan ƙasar ba ne ba. Wasu ne musamman 'yan Najeriya. Da yawa na san wanda suna can suna koya musu karatu musamman a primary da secondary. So wannan is an opportunity for you ka apply, Allah ya sa ka dace, ka ga shi kenan. Nan dai kamar yadda na faɗa, date posted inda za ka iya zuwa ka je ka yi filtering date ɗin kwana aikin da aka saka ƙasa da kwana nawa kenan, nan za ka je ka yi filtering. To ina ga ba mu koma gida Najeriya mu je mu ƙara duba wasu ayyukan, misali Lagos. Yawancin ayyukan Lagos gaskiya an fi samun sosai. Akwai wanda yake kuma za ka ga sai ka je. To amma in ka je ɗin za su baka masauki, za su baka dukkanin wani abu da ya kamata su baka, kuma gashi za ka ɗan samu kuɗaɗenka. Amma ba za su baka ba in dai kuɗin da za ka samu yanzu kamar wancan mai miliyan 1.200 a Abuja kuma duk wata kwantiragi na engineering, ka gan Allah ya sa ka dace a yi shi kenan, sai dai mu jiyo ka a can. Ba mu leƙa Lagos mu ga ayyukan da suke a gida Najeriya kuma a Lagos. Yawwa, gashi nan muna gani. Ahan, urgently hiring. Kaga wannan buƙata ake ma na gaggawa. Sales representative, airport cleaner, iye airport kana ta kallon tashin jirgi, gashi kuma za a baka 80,000 zuwa 90,000 a duk wata. Storekeeper, Indomie Lagos, 70,000 zuwa 150,000, within wannan range ɗin za a bayar. Airport luggage handler ake buƙata, irin masu kula da jakunkunan a matafiya a Lagos kenan. DZ Ventures Limited. Parking officer, storekeeper, Oba. West African Vocational Education a dai Lagos, 110,000 su ne abin da za su bayar. Ga 100,000 zuwa 120,000 warehouse officer, storekeeper 120. To waɗannan ayyukan ga su nan. To bayan ka shigo nan sai ka je ka saka abin da ka fi iyawa. Misali ka shiga nan ka yi searching nan abin da ka fi iyawa. In za ka bar shi a Najeriya gaba ɗaya to sai ka bar shi. Kuma za ka shigo ka filtering specifically ka saka jiha. Misali ba mu sa Jigawa, duk da Jigawa ba a cika samun ayyuka sosai ba amma dai su ma ana samu. Duk jihar da ka saka za ka ga ayyukan da suke ciki. Ka ga wannan sales officer supervisor a Jigawa ake buƙatarsa. Dutse. Ka gani 150,000 zuwa 250,000 within wannan range ɗin, ko 200,000 za a baka kana sales officer ko supervising za ka na yi. Ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. Field credit officer shi ma a Jigawa Moniepoint ne suke nema. Mota Angel Kazaure administrative assistant shi ma Mota Angel Kazaure. Wannan kuma gashi nan a Dutse. Wannan kwana 21 da sakawa, in ba su rufe ba za ka iya apply. So ba mu ɗauki guda ɗaya a gurguje saboda ni lokaci ban so audiyon bidiyon zai kai ma har kusan minti 30 ba. To ba mu ɗauki wani wanda yake a nan Kano, ba ni ɗan koma baya mu filtering don mu samu wanda yake Kano sai mu gwada applying mutane su gani. Data entry clerk a Kano.
Data entry clerk da ke group su ne suke nema. Wannan JK ɗin su ma suna sa ayyuka gaskiya sosai. Sosai da sosai suna saka ayyuka. To ka gani shi daɗin wannan ɗin, tunda already ka riga ka saka wannan ɗinka ko? Ya yake da suna? Already ka riga da ka saka CV ɗinka. To what is next shine kawai da ka duba ka ga requirement ɗin da ake buƙata, ka ga gashi requirement ɗin: diploma in computer science, data entry or relevant field, plus 2 years of experience in relevant field, good command of English, gashi nan abin da ake buƙata. Da kuma CV ɗinka ya yi capturing waɗannan abubuwan. So kaga abin da za ka yi kawai, no need ka ce yanzu gashi ne interested and qualified candidate should forward their CV and application letter to admin YYJKY using the job position as the subject of the email. To abin da za ka yi kawai a nan, in ka shiga apply ɗin nan, su Indeed za su yi maka komai. Tunda dama da wannan ɗin da CV ɗinka a kai. So su za su yi maka komai, watakila abin da babu shine cover letter. To shine babu. To ka gani dole in sai sun dawo da kai gashi nan click here to apply. Ka ganin sun kai mu direct kan yanda aikin yake. Su Indeed za su tura direct to wannan. In ba za su iya tura ba, za su dawo maka da shi, kai kuma sai ka ɗauka ka tura. To yadda za ka yi kenan wajen ganin ka tuttura ayyuka, wasu ayyukan gaba ɗaya ta cikin Indeed za ka iya tura shi. Wannan flight attendant ɗin Ikeja shi ma Lagos ne. Ba namu na nan Kano ba ne ba. To shi ma dai flight attendant ba mu gwada shi mu gani, 120,000 za su na bayarwa. Gashi nan job type full time, kaga za su iya ɗaukan kama full time kenan. Gashi nan per month, abin da ability to commute, ma'ana za ka iya baro inda kake ka taho inda za a yi, ability to relocate kenan. Eh, za ka iya tahowa to Ikeja. Relocation before starting the work required, ma'ana ana buƙatar ka gabanin ka fara aiki. Na yadda, apply. Kaga shi kenan. Sai ka yi applying idan through Indeed za ka yi, Indeed za su yi maka, ko kuma ba through Indeed ba ne ba, Indeed ɗin can take you to site ɗin da za ka je ka cike dukkanin wani abubuwa da suke requiring wajen ganin ka ciki application ɗin naka. Wannan shine na so mu yi bidiyon live yanda kuna gani ina gani, yanda dukkanin wanda yake da tambaya insha Allah za a yi addressing ɗin tambayansa. To amma in a nutshell wannan shine kusan in ce abin da za mu iya ɗauka game da wannan. Kamar yadda na ambata, indeed.com shine site ɗin. Za ku iya bibiyar kuma wannan ɗinsa, application ɗinsa a Play Store domin ku yi downloading ɗinsa. Idan da wani abu kuma za ku yi bibiyar channel ɗin namu na ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a 09038766700 domin ƙarin bayani. Idan da wani abu da za mu ƙara muku, za mu yi muku domin mu ƙara fito muku da abubuwan fili. Muna godiya.